Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu al'umma, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Za mu tattauna ne akan maganar abin da ya shafi gidan haya, inda shi Malam Lawal Abubakar, wato wanda aka fi sani da Mai Bajinta, zai ɗan mana ƙarin haske kaɗan daga ciki wannan al'amari. Malam Lawal Mai Bajinta, barkanmu da wannan lokaci. To, jama'a za su so su san sunanka da kuma cikakken sunanka.
Hakikanin gaskiya, sunana Lawal Abubakar, wanda aka fi sani da Mai Bajinta. A magana da ake akan magana ta gidan haya, wanda aka nemi in yi bayani akan matsalolin da ake fama da su, ko kuma in ce al'umma suke fama suke fuskanta a matsayinsu na masu haya, inda suke fuskantar wannan matsaltsalun a gidajen haya. To, wannan lamari ba sabon abu bane, saboda lamari ne wanda ya ɗauki dogon lokaci, wanda tun muna ƙananun yara mun san cewa lamari ne wanda an daɗe ana fuskantar wannan ƙalubale. Abu ne wanda ba sabo ba, sai dai yanayi na zamani, kowane zamani idan ya zo da yanayin yadda ake fuskantar wannan ƙalubale na cakwakiya ta zaman gidan haya. To, kamar yadda dai aka sani dai, gidan haya dai gida ne wanda mutum yakan zo ya karɓa haya a matsayinsa na mai iyali ko matsayinsa na mutumin da bai da iyali, duk ya ƙunshi wannan. Wanda za ka karɓi haya ka zo ka zauna inda iyalinka ne za ka zauna. Wasu guraren kakan biya na shekara ɗaya, wani guraren kakan biya na shekara 2 ko fiye da haka. Wani guraren kakan biya kuɗin da ma bai kai wannan adadi ba, ko shekara ɗaya ma bai kai ba, na 'yan watanni dai haka alal misali. To, a haƙiƙanin gaskiya, a zama na gidan haya akwai mutane da yawa waɗanda suke fuskantar ƙalubale da yawa. Wato lamarin idan ka duba, Alhaji Suleiman, idan ka dubi lamarin za ka gani lamari ne wanda yake da wahalar sha'ani. Shi yasa za ka ji Bahaushe yakan yi wani karin magana yake cewa Allah kai mana arziki saboda wulaƙanci, saboda wulaƙancin gaba. To abin da ke faruwa, lamari na gidan haya lamari ne mai tsauri, saboda lamari ne za ka zauna guri wanda wannan guri ba naka ba ne, haya kake. To, a wannan rayuwar da kake na gidan haya, zai yiwu ƙila kana da iyali ko kuma ba kai ga samun iyali, ma'ana zuri'a. Ba kai ga samun zuri'a ba kake zaune a wannan gida na ɗan wani lokaci. To, duk ana fuskantar wani ƙalubale. Sakamakon zai iya yiwuwa tun ba ka da zuri'a kake zaune gidan haya, har ya kasance zuri'a ta zo ta haye maka. Akwai ƙalubale na musamman wanda ake shiga, wanda mutum yakan waye gari ya samu kansa cikin wannan ƙalubale. Ba wani abu ne ba, Prince, idan ka duba kai mai suku za ka ga lamarin yadda yake. Shi matsalar gidan haya, za ka gani ka ɗauki dogon lokaci kana zaune gidan haya, Allah ya baka dama, ƙila za ka fita kasuwancinka ka je ka ɗan nemo abin da za ka zo ka ci da kai da iyalinka, in lokacin biyan haya ya yi za ka biya. To, a kwana a tashi fa, yau da gobe sai Allah. Akwai lokacin da za ta ritsa da kai, sai a waye gari lokacin biyan wannan kuɗi ya yi na gidan haya, sai ya kasance kuma ka waye gari yau da gobe ta ritsa da kai, ma'ana baka da shi. To, idan ka duba, Malam Prince Suleiman, za ka gani a ba kowane mai gida ba ne yake da haƙuri ya ɗaga ma ɗan hayansa ƙafa. Za ka ga wani lokaci abin ya zo da cin mutunci, za ka ga yadda ake wulaƙanta mutane, za ka ga yadda wasu ake yi musu cin kashi.
Wasu 'yan hayan za ka ga yadda ake musu wulaƙanci sakamakon lokacin biyan kuɗin haya yayi na gida, Allah bai hore musu abin da za su biya ba. Kuma idan ka duba kai mai suku za ka gani wa'annan mutanen da ake wannan wulaƙancin fa ba fa daga shigansu ba ne ba Allah ya hana su abin da za su biya. A'a, wasu sun ɗauki dogon lokaci kana tare da su, wasu baka ma taɓa bin su bashi ba, amma yau da gobe za ta zo ta ritsa da su. Babu ɗaga ƙafa ga wa'insu mutane ba, tunda ba duka aka tare aka zama ɗaya ba, tunda akwai masu tausayi, akwai masu tausaya ma 'yan haya, ko ba gaskiya ba ne ba? To sai ka gani idan aka ce kuɗin hayanka ya ƙare, to wani fa mai gidan babu wani tunani, ba nazari, kawai burin saya za a yi ya ma wulaƙanci tunda baka da shi. Ya wulaƙanta ka, bai duban irin iyalan da kake da su, bai duban nauyin da ke kanka, ba zai dube ka ta wani fuska ba, balantana ma ya tausaya maka. Sai dai abin da zai biyo baya, za a ma wulaƙanci, a yi ma abin da aka ga dama sakamakon inda kake zaune ba naka ba ne ba. To a irin wannan abubuwan da ke faruwa, a ni dai nake gani a matsayin yadda aka yi mun wannan tambayan, kuma ina so in isar da saƙo ga al'umma na duniya gaba ɗaya, ga al'ummar musulmai, musamman mutanenmu na nan nahiyar Najeriya, nan nahiyar Arewa. Ina kira, yana da kyau a ce su masu gidaje waɗanda suke badawa haya, yana da kyau a ce su ainihin tsaya su yi nazari. Yana da kyau a ce su sani cewa fa, ku sani cewa fa ko me ka mallaka a doron ƙasa, Allah ne ya baka shi, ko ba gaskiya ba ne ba? Sannan duk wani wanda zai raɓe ka ya ci arziki ya zauna ƙarƙashinka, ko yana ƙarƙashinka ne, a cikin gidanka yake zaune, haya yake biyan ka ko menene, yadda ka ga Allah ya ɗauki wannan dukiya ya baka ba siya kai ba, to haka shi ma wannan zaka wulaƙanta bai fi ƙarfin Allah ya masa arzikin da kai ma wata ran zai tallafa maka ba. In ma bai taimake ka ba, zai iya taimakon wani naka. To yana da kyau duk irin yadda muka ga mutum yau ya samu kansa cikin wani hali na rayuwa, yana da kyau a ce abin mu tausaya masa ne, abin mu duba masa, saboda kai kanka da kake da wannan gidan, kai kanka da ka mallaki wa'innan gidan da za ka wulaƙanta wasu akan wannan abin da Allah ya baka, baka da garantin cewa gobe Allah zai iya ƙwace shi. Baka da garantin cewa Allah ma zai iya ɗauke ka daga doron duniya, wasu ne za su zo su gaji wannan abu. Tunda ai an shayi ta sha faruwa, Allah ya sha buga misali, wani zai iya zuwa ya raɓi gidanka ma ka wulaƙanta shi, daga baya kuma Allah ya ɗaga shi, ya azurta shi, ya ba shi iko tun daga kan gidan da kake har gidajen da ke unguwa ma sai ga Allah ya azurta shi ya sayi gidaje da yawa a cikin unguwa. Ta sha faruwa.
To ba Malam Mabajinta, yanzu misali wani kira ne za ka yi ma masu gidaje wanda suka saka gidajensu haya, idan tenant ya gaza biya kuma ya yi shekara da shekaru a wannan gida, da shekara ta zagayo bai samu ya biya ba, sai ka ga ana ƙoƙarin a masa wulaƙanci har a wurgo masa kayayyakinsa, a masa wulaƙanci, a ci zarafi, duk irin roƙon da za ka yi sai ka ga an yi biris, sai ga kafin ka ce kwabo an shiga ɗakin ka, an watso maka da kayanka da kai da iyalanka gaba ɗaya waje. Wani irin kira ne za ka iya yi ga waɗannan mutane?
To, hakikanin gaskiya, Prince Suleiman, Alhaji Suleiman Mai Sukus, kiran da zan yi ga irin waɗannan mutane, na farko dai zan iya gaya musu su ji tsoron Allah. Saboda duk abin da za a yi a rayuwa, tsoron Allah shine number one. Su ji tsoron Allah, su sani akwai Allah. Kuma su wa'innan talakawa da suke ƙarƙashinka, ko kuma in ce suke gidanka suke haya, ka sani idan ka wulaƙanta su, gobe Allah zai iya azurta su. Ko ba haka ba ne ba? Kiran da nake yi, yana da kyau idan a lokacin biyan haya ya yi, mutum yana haya a gidanka, yana da kyau ko babu komai, kalma mai kyau, kalma mai daɗi tana da kyau, duk da ai haƙƙinka ne.
Ko ba haka ba ne ba? Duk wanda ke zaune a kan kayanka haƙƙinka ne, ba wai an hana ka ka nemi haƙƙinka ba ne ba. Ko ba gaskiya ba ne? Amma yana da kyau a ce duk mutumin da ke haya a ƙarƙashinka, idan lokacin biyan kuɗin haya ya yi, yana da kyau ka yi masa kalma mai kyau, ka yi masa kalma mai daɗi. Sannan kuma idan ya kasa, ka ɗaga masa ƙafa zuwa na wani lokaci. Ko ba haka ba ne ba? Ka ɗaga masa ƙafa zuwa wani lokaci, ka ɗan ɗiban masa wani ɗan lokaci wanda kake ganin cewa in sha Allahu zai yi ƙoƙari kafin wannan lokaci ya biya ka. Ko ba gaskiya ba? Saboda duk maganar wulaƙanci ko ka watso mutum kaya, ka zo ka sa a mai wulaƙanci, a mai abun nan, bai dace ba. Abu ne wanda bai dace ba saboda kai musulmi ne, kana sallah, kuma shi ma musulmi ne yana sallah. Dukanku kuma kun yarda da Allah ne ke azurtawa. To duk maganar wulaƙanci yana da kyau a ce an cire ta. Bai kamata ba a ce idan mutum yana gidanka ka zo ka nemi abin da za ka ci mutuncinsa. Ko ba gaskiya ba? Irin kiran da zan yi kenan.
To, alhamdulillah, mun gode Malam Mai Bajinta. Duka duka nan ne za mu tattare tabarmarmu na wannan shiri na gidan haya. In sha Allah nan gaba za mu ƙara gayyato ka, sai ka sake mana sharhi akan wani abun da ya shafi disam gidan hayan da kuma waɗanda suke zaune a gidan haya. In sha Allahu. Al'umma jama'a, to nan za mu bar ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Prince Suleiman Mesikos, a madadina da ni da shi Mai Bajinta. Masalam.